اللهم لك الحمد منا ولك الشكر فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا. أحمده سبحانه عز جاره وجل ثناؤه وتقدست أسماؤه، أكبرنا من صغر، أغنانا من فقر، علمنا من جهالة، هدانا من ضلالة، وكسانا من عري. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة راج للحسنى والمزيد، شهادة أحقق بها الإيمان وأثقل بها الميزان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، وجاهد في الله حق الجهاد، وقاتل أهل الزيغ والبغي والعناد والفساد حتى تمت كلمة الله وقطع دابر الفساد. صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب الكرام الفضلاء، الأنجم الزهر الهداة النبلاء، والتابعون السادة الغر العلا، قد نقلوا الدين لنا مكملا، أزكى صلاة وسلام وبلا، تدوم ما اسود الظلام وانجلى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun isar da godiya zuwa ga Ubangijin Allah Madaukakin Sarki, muka yi salati zuwa ga shugabanmu, masoyin Allah, badadin Allah, annabinmu, Annabi Muhammad. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa da sahabansa da waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa ran tashin alƙiyama. Bayan malamina ya yi magana, maza aqul? Bayan Sheikh Awal ya yi magana, so da yawa kuma shine shugaban tafiya, ya yi magana, ba wanda zai yi magana. Amma kun gani zuwa na late abin da ya jawo min. Ni ya kamata yi magana, sannan ya yi magana, shi ya bani hanya yi magana. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba wani magana zan yi ba, na minti 10 aka ce yi, tun da dai batun aure ne, ina son yi magana wanda ya shiga cikin aure, ababen da ya kamata ya fahimci a cikin aure. Saboda Turawa suna ce mana kaman experience counts. Kun ga kamar malam ya yi batun raba gado ko? Ka je ka yi karatun gado, ilimin duniya duka na gado ka yi ka zo. Da ka zo ka sauka Madina, shi aka ce wani ya mutu a je a raba gado, shi ka zo ka zauna za ka raba, wallahi shirme za ka yi. Shirme za ka yi. Kun san me yasa? Akwai ilimi ba experience. La'alla ka zo ka iske wani malami Madina, ka fi shi ilimin iya raba gado, amma ya fi ka experience. To she ka zo ka yi mishi ladabi saboda ka samu wannan experience shi nan, she ke ma ka fara rabawa. Amma ka zo ka zauna ilimin zalla, ka yi shirme. Suke irin shirmen da ban son shiga ciki ba, amma na yi wani magana guda. Shine suke irin shirme wanda bai da experience, ilimi zalla yake da shi, ba experience. Shi ya zo gidan ga Madina yake, gashi bakin hanya. Sai a samu wani gida cikin wani lungu, wani unguwa da bai da value. Shi ya raba yadda zai raba nan, shi ba wasu dakuna guda guda nan, shi ba wasu kuma dakuna guda guda can. Shi mu ce, "Malam, baka da experience," saboda value gidan ga ya fi gidan wurin nan. Saboda bai yiwu a ce gida na East Legon, gida na Madina, value shi zama ɗaya. So experience ne zai bar ka value gidajen nan sannan ka raba. Wani ya samu gida daki biyu nan, wani ya samu daki uku can, saboda value ba guda ba. The value are not the same. So rashin experience ne zai bar ka raba gidan East Legon daidai da na Madina, saboda akwai ilimin amma ba experience. To haka aure yake. Ke da baka taba shiga ciki ba, ka tambaya masu experience, baka experience. In ka shiga, ba ajiye ka an baka experience ba, ka fail. Saboda farkon abin da samaruna ke sa cikin hankalinsu, yana cewa kaman gobe zan yi aure, wallahi in na yi aure na huta. Rashin experience ne. Yanzu za ka fara gajiya in baka buga tactics ka yadda ya kamata ba. Saboda rashin experience, ke ka huta. Shi ya doke shi kaman shi an kawo mishi matan nan, matan da aka kawo mishi nan mala'ika ne.
Da ta fara kuskure, she fara mamaki, ah, ashe tana kuskure, saboda ya tun sa mind shi kamar mala'ika ne. Amma in aka tun ajiye ka, aka san kamar wanda aka kawo maka nan sunanta mutum, kuma mutum ne mai kuskure. Isa da ta yi kuskure, ka san kamar tun dama kowane mutane ne masu kuskure ne, she ka san yanda za a gyara wannan kuskure. Isa from day one ka san kamar an kawo maka mace ta yi kuskure, kuskure da za ta yi kuma ya kamata ka yafe mata, shi dai akwai wasu kurakuran da ya kamata a ja kunninta. Wannan duka me ke baka? Experience ke baka. Kuma mace, akwai abin da mata ke fadiwa, wallahi wance ne ta huta, da ni ma mijina ya yi kaman matan wance, da ni ma mijina ya yi kaman mijin wance, da ni ma na yi riba. Ba yanda za a yi mijin ke zama kamar shi. Maza daban-daban ne. Isa kuka gan kaman da Nana Aisha ta zauna, ta ce tana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari kaman ta zauna da mata 11, kowa na ba da labarin mijinta, kowane mace bata ba da wani halin da ya kama da guda ba. Halayyan daban-daban ne. Wata ta ce ita mijinta wawa ne. Zauji al-ashannaq, in antiq utallaq wa in askut u'allaq. Ko mijina shi wawa ne, bai da hankali. In na yi shiru ya bar ni, ya bar ni kamar ba ni cikin gida. In na yi magana kuma ya sake ni. In na yi magana problem, in na yi shiru problem. She wata kuma da za ta wasafta mijinta, she ta ce zauji almasu masu arnabin wa rihu rihu zarnabin. Wai mijina na taba shi, jikin shi taushi kamar zomo, kuma kowane lokaci yana kamshi, tulare daban-daban. Ita ma haka mijinta yake, da ya shiga gida sai tulare na tashiwa, in ta taba sai ta samu wani laushi jikin shi. Ba duka zan kawo ba. Wata kuma ta ce wai zauji ayaya au ghayaya, kullu da'in lahu da, shajjaki au fallaki au jama'a kullan laki. Wai mijina wani dogo ne, irin tsawon da ina kagan shi dogo, ya fi tuwato amma ba amfani. Sai ta ce kamar ba wani ciwo duniyan ga da mijina bai tare da shi. Wani lokaci ya buga ya karye, wani lokaci ya buga jini ya fito, kullum shi yana bugu ne kawai. Amma da wata kuma za ta wasafta mijinta da hali mai kyau, sai ta ce zauji idza dakhala fahid wa idza kharaja asid wala yas'al amma ahid. Maluma suka ce irin wanga miji kowane mace ke so, saboda wala yas'al amma ahid. Wani ya shiga gida shi ya zama ƙaramin zaki, kamar yana tsoro, amma in ya fita shi ya zama babban zaki, kowa na tsoron shi. Amma ba irin namiji da shi ya shiga gida yana mari, in ya fita waje aka mare shi na baka da Allah. Ba irin shi ba, shi ya fita lokacin yake gwada ƙarfin shi, amma ya shiga gida shi ya taushi. Amma ko wani shi ya shiga gida lokacin yake gwada wawancin shi, ya mare ta, ya butun da in ya fita gida wani dan shi ya mare shi ya bar shi da Allah. Ba sai zai ce kamar akwai wani matsala guda wurin zan saya batun kisan mazan, shi ne wai wala yas'alu amma ahid, wai abin da ya kawo bai tambaya. To siffan da mata ke son cikin maza kenan. In ya kawo shinkafa, in shinkafa ya kare, da zai fita ya je aiki, sai ta ce mishi kaman baban wane, wallahi shinkafa mu ya kare. Sai ya ce kaman to da ikon Allah an kawo shinkafa. Sabulu ya kare, da ikon Allah an kawo sabulu. Kaza ya kare, da ikon Allah na kawo. Amma shi wancan da an ce mishi shinkafa ya kare, sai kawo takarda da pen. A yaushe na kawo shinkafan ga? Ta ce rana kaza. A loka nawa kuke dafawa rana ɗaya? Sai fara yana calculation, kamar yana gani kamar an kwashe wani an ba wani.
To irin wannan maza mata ba su so, kuma asali ba alkhairi. Ya kamata ka zama namiji da tambaya tambaya bai da kyau. 5 cedi da na baki jiya da me kai da shi? 1, 2 cedi da na aje kan tebur da waye doki? Ke ma, ke wani mutum. To irin su ne, ina 2 cedi da na aje kan tebur nan? Aka ce wane ya doki, wai a komo da 2 cedi nan, amma irin shi yake sai iPhone 12 Pro yake ba farka. Ya sai iPhone 12 Pro, 13 ya ba farka, amma yana tambayan 2 cedi da aka aje kan tebur. Ke wani mutum. Ko musulmi, ya kamata ka zama mutum, Allah ya jarabce ka da bin farka. She ku je restaurant, ka sai shinkafa, ka sai kaza, ku aje kan tebur, tambaye kanka matanka ta ci wani. Akalli shi, in za ka cuce ta, ka cuce ta, amma ka yi adalci tsakanin ita da farkan. Kafin ka ciyar da farka kaza, ya kamata gida an koshi. Amma haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Yasa mace ki san kaman mazan daban-daban ne. Yasa in dai kika zo kina wani comparison, mijina ya kamata ya zama mijin wance, to kin fail. Akwai magana guda kuma da ya kamata ku understand, mata, shine akwai wani kalima da politicians ke use da assemblyman, "No campaign after election." Amma assemblyman mu da an ce ba haka yake ba. Da ya yi campaign, da ya yi campaign, ya yi campaign ya kare, da ya samu, sai saba alkawari. In aka tambaye shi lafiya, wai no campaign after election. To ki san kaman yau mazan yau haka suke yi. Wannan soyayyen da yake yi miki gabani ya aure ki nan, kar ki expect wannan soyayya. Shi dai yasa, shi dai ya zama irin sheikh. Sheikh kuma kun sani, ban so yi magana da yawa. Yasa yanzu matan maluma suke so, ko maluma suka yi soyayya. A sabon maganar da ke town kenan. That's the talk in town now. So abin da ke faruwa shine, ki san kamar soyayyan da kuka yi gabanin auren nan ba haka ba ne. Lokacin da yake neman ki ya aure ki, kina gida, ina gida 10 o'clock, malam dare ya yi, ita ma tana son ta gwada irin shagwaban matan nan. Wallahi yau potato ya shiga raina. 10 p.m. wai ta ci potato. Sai tashi ya je malam ya yi fama, ya yi fama, inda potato yake duka an fi da shi. A kawo potato a bayar, ya ce, "Ai kin gani, kin ga yadda nake son ki ko?" To ki dai ba ku yi aure, shi kai 9, shi ki ce kina son potato. Kin ji bayani ran nan. Ya zauna ya miki khutba, ya baki da hankali ne 9 o'clock. Ah, sai kina tunani cikin hankalinki, ba shi ke kawo miki potato 10, 11 na ba. In kina gida lokacin da bai aure ki ba, da kin bude phone ki, "I love you, I miss you, honey, sweetheart." Ya faɗi miki komai, the moon of the sky. Ba magana da bai faɗi ba. "My heart, if I didn't see you, I will die. Let me hear your voice." Wallahi shi ne ran da aka kawo ki gida, kin shekara guda baki ji "I love you" ba. Yasa kar ki expect irin wannan soyayyan nan, saboda irin wannan soyayyan nan, wannan ana yin shi ne in baki zo ba. In an kawo ki, lokacin shi na nema, da aka kawo ki nan, in ya kamata kin shiga gida, wannan soyayyan nan, in dai bai tsoron Allah, ya koma wata kenan. Sha fara yi. Amma wannan bai gwada haka mazan duka suke, a'a. Amma 90% of mazan da kin zo, wannan ababen da kike ji, wannan kalamai masu daɗin nan, kar ki expect da yawa, ki expect kadan. Wannan ya kamata ki sa wannan cikin hankalinki. Haka kuma yanda yake sai miki kaya, yake baki kuɗi, kar ki expect wannan, because wannan haka Allah ya yi mutum. Lokacin da yake neman abu, lokacin yake sa himma. Da ya samu abin hannunsa, kaga she himman ya yi mai, she himman ya je kasa. Haka nan ne a ko cikin offices ma, masu neman contract Suna zuwa su ba da kudi, su ba da bribe, ran da ya samu contracting ofisin ba a kara ganin shi kuma, shi dai sabon contract ya zo. Haka Allah ya yi mutum. Isa in kika expect yanda ake soyayya gabanin auren nan za a yi soyayya haka kuma, rashe da ki hakuri, ba haka ba ne. Akwai kuma abin da mata ya kamata su sani, maza kuma ya kamata su sani. Abin da ke damun mu cikin mu ne, akwai problems guda biyu. In ba mu solve shi ba, mun shiga cikin problem, mu fita kuma cikin problem. Saboda 90% of problems in aure duka ana shiga da shi ne, ba cikin auren yake faruwa ba. Da akwai lokaci ne na yi muku bayani ku understand kamar ba problems da muke face cikin mu duka ya faru ne gabanin a yi aure, ba cikin auren ba. Problems da ke faruwa cikin auren kadan ne. Kamar misali, zan baku misali kamar biyu uku, she mu ba da abin magana saboda ba lokaci. Misali guda shi ne, wanda ya samu mace ya yi mata karya, gashi ni na da kaza, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Karshe aka kare, ta zo ta gane kamar ashe karya yake yi bayan ya auro ta. Ina da wani kissa hannuna da na san me shi ya faɗi mata kamar almost 10% gidajen Accra duka nashi ne. Ashe bai da dakin kwana. Isa ran da aka kawo shi, akwai wani hotel daga Caprice, wurin ya je da ita, bi isim hotel na ma na rafani shi ne. Ran da ta gane kamar karya yake yi, sun rabu. Isa yanzu ka ce min kamar problem na cikin aure ya faru. Before aure ne. Ya zama kuma problem mata ne, sun fi son masu karyan nan da masu faɗin gaskiya. In ka zo, mai shi je karbi motar abokin shi ya zo, ke da kai tafiya kasa, ka ce mata kamar wallahi ni ban da mota, shi wancan ma bai da mota, motan wani ne, amma ta fi gane ma mai motan wani ya fi wanda bai da mota. Ke baka da mota, shi ma bai da shi, amma shi ya karbi motan wani, wai na shi ne. Bayan sun yi aure sun kare, ina motan? Yana fitting shop. Da motan bai kara fita fitting shop kuma har aure ya bata. Haka ne, kuma asali motan ba nashi bane. Isa mata sun fi son masu yi musu karya. Kagan kamar karya, at the end of the day, ya zo aure ya rabu. Sheikh, wallahi problems da ke zuwa wurin mu, batun ka an yi karya, an yi kaza, na yi mata kaza, na yi mata kaza. Yawa ne. Akwai wanda ya zo ya iske in mai yariyan tana sai da gawayi. Ya ce mata kaman, kin san abin da za mu yi? Kin bar, in ka bani yariyanki na aure ta, kin bar sai da gawayi, na bude miki container. Ya aure ta, ya bar ta cikin sai da gawayin, ita ma ta bi hanyoyin da za ta bi duka, yariyan ta rabu. Yariyan na son mijinta, amma ba yi mata container ba, ya kamata rabuwa ya zo, kuma an rabu. Ka ce min problem ga cikin aure ya faru? Ya faru ne gabanin aure. Isa 90% of problems da muke face duka yana faruwa gaban aure. Bari in baka misali na biyu. Ke kaga yariya, ka ce fara kake so, Allah ya jarabce ka da farin mace. Da ka gan fara, fara ne, she baka duba ba wani irin fari ne, original ne ko fake ne. She ka je ka aure ta. Kwana biyu uku, she ka ga kala ya fara change. Wance lafiya? Wallahi mai na ya kare. She ka je ka sai cocoa butter ka kawo. She aka ce maka, ba batun cocoa butter bane. Shi dai wani mai ne, wallahi mai nan nan, shi na je wani wuri an hada, amma shi 300 Ghana ko 400 Ghana, kai ma baka da 300 Ghana, baka da 400 Ghana, baka ka sai mai ba, ta koma baki, kuma ka ce baka son baka.